Da haka wani hadisin Abdullahi na Abbas ne ya rawaito shi. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, annan Nabi sallallahu alaihi wasallama qala man wajadtumuhu, wanda kuka same shi aka kafa shaidu aka tabbatar an kama shi, ya amalu, yana aikata amala aika aikar mutanen ƙaumi Luti, mutanen Annabi Lut. Da haka su ba a taɓa yin luwaɗi ba sai a kansa aka fara. Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Babu wani mutumi da ya fara yin luwaɗi sai mutanen Annabi Lut su suke yi. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga garin ya juya shi, aka mako shi, sannan aka musu ruwan wuta da ruwan duwatsu. To don haka suka ce idan mutum ya aikata luwaɗi, to irin wannan za a yi a ɗauke a kai dogon abin da ya fi tsayi ko dogon gini a jihohi ko doguwar bihiya a sa ya can tsololuwa, sannan a jihohi, sannan a bihi da ruwan duwatsu. Faqtulu fa'ila, faqtulul fa'ila, ku kashe wanda ya yi, wal mafa'ula bihi, da kuma wanda aka yi wa ɗin, a kashe su. Malamai sun yi bayani sosai akan wasu sun tafi akan a kashe, wasu kuma sun tafi akan a yi ta'aziri saboda raunin hadisin, amma ya zo ta hanya da dama. Wa man wajadtumuhu waqa ala bahimatin, wanda kuka je kuka tarar da shi kuma ya kusanci dabba. Kaga ai zina za a ce ko da dabba, ya je wa dabba, ba mutum ba, dabba. To faqtuluhu, a kashe shi. Waqtulul bahima, ita ma dabbar a kashe ta. Rawahu Ahmad wal arba'a wa rijaluhu mawthuqun illa anna fihi ikhtilafan. Dan haka malam ya ce akwai saɓani a cikin hadisi, amma hadisin ya inganta. To ko in ya inganta, to kaga sai dai in an kama mai luwaɗi a kashe shi. Saboda a lokacin Abubakarin an kama wani mutum wanda ake aurarsa a wajejen Ƙinnisirin can wajen Syria, Syria kenan. Ana aurarsa kamar da ake aurar mata. Abu Ubaida ya turo da tambaya akan haka, cewa ya za a yi da shi. Sai Abubakar radiyallahu anhu ya samu sabai ce a tattauna akan wannan matsala. Ali bin Abi Talib ya ce ƙone shi za a yi, a kashe shi, a ƙone gawar. Sai aka aika da takarda cewa a kashe shi, a ƙone gawar. To kaga bare yanzu da ake cewa haka kawai turawan nan ba wani abu kawai a zo a ce wai suna kamfen ake wai na auren jinsi, kamfen a ce waccan ƙasa a yi mata ta yi cewa ta yi auren jinsi, waccan ma haka kawai saboda a dagula mutane lissafin addininsu. Su kuma yanzu mutane sun an jarrabe su da rahin kishin addini da rahin ilimi. Na haka duk abin da ya zo sai a yi ba, musamman matasa da yanzu nan sai ka karkatar da su, sha'awarsu da son zuciyarsu sai karkatar da su.
Sai dai malamai suka ce ba za shi wanda ya yi kisan ba za a kashe, wanda ya yi zina da dabba ba za a kashe shi ba. Amma wasu suka ce dabbar kuma amma za a kashe ta, domin kar ta ji ta haifo mutum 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 dabba, shi ba mutum ba, shi ba dabba ba. Ko kuma bai kamata a ci namanta ba tun da namanta ya gurɓata da haramtaccen maniyi. Amma munan da ba shari'ar musulunci ake ba, sai dai karanta ka wuce. To amma ko ba a yanke ma hukunci ba, to ka ji kuma wani saƙon wanda ko kana ƙarƙashin hukumar da ba ta shari'ar musulunci, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa, ko ya Allah ya tsine wa mutumin da ya aikata aikin mutanen Annabi Lut, sai da ya faɗa sau uku. La'ana Allah man amila amala qaumi Lut, wanda ya aikata irin aika aikar mutanen Annabi Lut, Allah ya tsine masa. Sai da ya tsine masa sau uku. To kaga ko ba a yanke ma hukuncin ba dai kai tsinanne ne, ka tsinu kuwa ko? Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma ai ka tsinu. To da mu ma can a nan garin fa ana kama irin wayannan mutanen, amma yanzu abin ya yi sauƙi ko? Da wasu na zuwa, an sha kama wasu ma sun zo ba 'yan garin nan ba ne, su zo da wannan mummunar ɗabi'a ɗin. To amma cikin ikon Allah abin ya yi sauƙi yanzu. Amma ka kama yaro, ka kama yaro ko almajiri, dama ta fi ƙarewa kan almajirai ko? Ka kama almajiri ba ɗanka ba komai ba, ka lalata shi. Kaga wannan me za a lissafa? Sharrin hiɗan ne ko kuma masifa ce? Eh, abin ya zama masifa kenan ko? Wani ma da matarsa fa, amma ya je liwaɗi da matarsa fa. Isa shari'a ta ce ai duk mai wanda yake da mace, kana da mace amma ka je kai zina, to a jefe ka. Ko kina da miji kika je kika zina, a jefe ki, a kashe ki kawai, baki da amfani. To haka ma mutumin da aka same shi yana liwaɗi, to a kashe shi. Kuma yanzu duk abubuwan da yake faruwa duk a waya za ka je ka gano ma yadda za a yi ko? Yadda za ka gamu da kwastomomin kai ma abokan cinikin naka. Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabi sallallahu alaihi wasallam daraba wa garraba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daki mazinaci kuma ya kule mazinaci. Wa anna Ababakrin daraba wa garraba. Abubakar ma haka ya yi haka. Wa anna Umar daraba wa garraba. Shi ma Umar ya daki mazinaci, ya sa an daki mazinaci kuma ya kule shi. Rawahu Tirmidhi wa rijaluhu thiqatun illa annahu ikhtulifa fi waqfihi. Sai dai an yi saɓani dangane da hadisin, mawqufi ne ko ba mawqufi ne, wa raf'ihi ko marfu'i ne. Tirmidhi da Baihaqi suka fidda shi, Albani ya inganta shi. Wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mukhannithina min ar-rijali. Allah, Annabi sallallahu alaihi ya tsine wa ɗan Daudu. Shi Allah ya tsine wa mutumin da yake kamanceceniya, yake higa irin ta mata.
Annabi ya tsine masa. In ka ce mukannas, at-takhannus, khanasa. Khanasa fa shine abin da yake mai karereya kamar irin ta mata dai. Karereya irin ta mata shine khanisa. Duk namijin da yake karereya, yake yanga irin ta mata, to ya zama muhannas. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine mar, ya ce Allah ya tsine mar, ko kuma Allah ya tsine mar, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine mar, ya ce Allah ya tsine wa ɗan daudu wanda yake kama irin ta mata. Sai dai ka san akwai wanda Allah ne halicce haka ko? Akwai kuma wanda shi ya ƙirƙira. To da wanda ya ƙirƙira ɗin ake. Kaga wanda yake yi babu yadda zai yi, Allah haka ya halicce yana yin abubuwansa duk irin na mata. Ai dai akan samu haka ko? To kaga wannan halitta ce, tun yana yaro da ma halitta ce. Amma in ya girma kuma ya ɗauki abun ya zama ya mai da shi sana'a, kaga ya zama hima yana ciki ko?
Kamar mata su ma akwai wanda za ka ji muryarsu kamar ta maza.
Yawa, ita ma mace kaga wata muryar ta haka kaman ta maza. Wal mutarajjilat minan nisa'i, da kuma matar da take kama da maza, ke sa kayan maza, ko ta taje kanta ta bari ba ta kitse ba irin na maza, ko ta sa kayan maza, ko dai ta zama namiji. To matar da take kwaikwayon ta zama namiji da namijin da yake kwaikwayon ya zama mace, duk Allah ya tsine musu, Annabi sallallahu alaihi ya tsine musu albarka. Ai akwai mukhannas da muka yi shi a Lu'lu'u wal Marjan, wanda ya zo yake gaya wa Abdullahi bin Abi Umayya, ɗan uwan Ummu Salama, sunansa Hiti, Hiti sunansa kamar da makaranta a can ba, Hit, ba shi su ba, Hitu, Hiti. Shi ne Annabi ya sa aka kore, aka mai da shi bayan garin Madina. Tunda ya zo yana siffanta mata, yana cewa ita matar in ta taho tana tahowa da huɗu, in za ta juya ta juya da takwas. Mun yi a Al'ulu wal Marjan ko? To an hana su shiga gidajen mataye, su wayannan 'yan daudu. Da haka in mutum yana yi sai ya daina, in ba haka ba yana cikin tsinuwar Allah Maɗaukaki, Annabi ya tsine mara.
Haka yanzu malam su ne ƙawayensu masu.
Haka ne. Rawahul Bukhari, Bukhari ya fidda shi. Ai akaraja ukhrujuhum min buyutikum ko? Ku fidda su daga gidajenku, ku fitar da su. Su kuma mata sun fi son su ga suna zamantakewa, suna raha da mutumin da irin wayannan mutanen. Suna so su dinga zama suna surutu, suna magana da irin wayannan mutanen 'yan daudin. Suna rangwada, su ma suna rangwada. Kuma kyanta a ce a irin fina-finan nan ma da suke yi, bai kamata a ce ma ana shigo da daudu a ciki ba, saboda ai kaman koyarwa suke ko? In aka ce ana yin daudu, kaga ai kaman koya ake yi kenan ko? Ko koyarwa ne. Da haka ɗan daudu a fidda shi daga gidajenku, kar ya dinga higa muku gida. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idfa'ul hududa ma wajadtum laha mudfa'an. Yace ku kawar da haddi matuƙar kun samu gurin, kun samu yadda za a kawar da hito, a kawar da haddi din, kar a yi. Kaga yasa a baya wani da aka zo aka ce ya ce yayi zina, ya ce ko dai taba ta kai, ya ce a'a, shi ba taba ta yake ba, ko.
Ko dai kawai kallon ta kai ya ce a ko rungumar ta kai, inda ya ce eh, ya ce to yi tafiyar ka, kar ƙara. An samu hanyar da za a kawar da ko da talƙini ne. Idan mutum ya ikirare ma ya zai ce ko dai ba zinar kai ba, kai kawai riƙe ta kai, in ya ce eh, ya ce to ita ya tafi su. Ba so ake a tsaye da haddin ba. In dai an samu yadda za a yi a kawar da shi, to a kawar da shi. Ba wai zumuɗi ake wajen zartar da haddin ba. Da haka ku kawar da haddi matuƙar an samu yadda za a yi a kawar da shi, a turar da shi. Akwai ɓarawa ma da ya zo an kama hidimu-dumu za a yanke mara hannu, da aka zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai ina ganin ma ai ba sata kai ba ko? Ya ce a sata ne. Da ya ce shi ba sata ya ba, shi ka sai a sami yadda za a yi a kawar da haddin daga gare shi, a kawar da shi. Ba so ake wai a yi haddin ba. Shine idfa'ul hudud ma wajadtum laha madfa'an, ku kawar da haddi, kar a yi tsaye da shi in har an samu hanyar da za a bi wajen kawar da shi din. Akhrajahu Ibn Majah bi isnadin da'ifin, wa akhrajahu at-Tirmidhi wal Hakim min hadith Aisha radiyallahu anha bi lafazin idra'ul hudud anil muslimina mastata'tu. Ku kawar da haddi daga musulmai gwargwadon iyawar. Ku kawar da haddi daga gurin daga musulmai gwargwadon iyawarku, shine mastata'tum, gwargwadon iyawarku. Wa huwa da'ifun aidan, yana da rauni dai halau. Ma'ana a samu yadda za a yi dai a kawar da maganar, a kawar da shi ba tare da an yi ba. Amma in ya tabbata kuma aka tabbatar, to sai an zartar. In ka kama ɓarawa ba ka so a yanke mar hannu, sai ka cika shi, ka karɓe kayanka. Kamar yadda ake a kasuwa kenan. Kaga yanzu in aka ce ɓarawa ya ma sata a kasuwa, danƙe shi za ka yi, sai ka riƙe shi ka ce ba ni, ya baka kayanka, ya ce to yi tafiyarka. Domin ka ce ihu ɓarawa, sai a zo a kashe maka shi ko a kashe ma shi kuma a barka da jele. رواه البيهقي عن علي رضي الله عنه من قوله بلفظ ادرأوا الحدود بالشبهات. Yace ko da shubha a samu a kawar da haddi, ko da shubha. A samu a kawar da haddin. Kenan shari'a ba so take a tsayar ba ko? Yanzu kamar haddin mazinaci, sai ka je ka nemo hedu guda huɗu, to in ya gudu fa? Ko kwa? Babu karatu a ciki ne? Okay. Ya ce idra'ul hududa bi shubhat, ku kawar da haddi ko da shubha ne. Masu ake sai an tsayar da haddin ba, ba za a dinga yin zumuɗi wajen tsaye da haddin ba. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا هذه القاذورات. Wannan ƙazantar ya kamata ku nesance ta, ƙazantar zina, wadda a lahira ma ƙazanta ne, ruwan mugunya za su dinga sha. Allati naha Allahu anha, wadda Allah ya hana. Faman alamma biha, duk wanda ya je ya aikata, shine alamma biha, ma'ana ne ya je ya aikata. Falyastatir bi sitrillah, to ya rufa kansa asiri in ba a gani ba. An gane ko?
Ikirarin ne yayi yawa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zo ya ce yayi zina a jefe, wannan ma ya ce yayi zina a jefe, ya ce kai mutumin da ya aikata wannan to ya rufa kansa asiri. Kan nan gaban duniya ta yi zafi wani ya zo ya ce ma ya ce da alƙali ya yi zina a jefe ya huta. Ko da yake ai yanayin bai kai a ce mutum zai kai kansa ba saboda wahalar duniya. Ya dai a ƙasashen Turai ne in mutum kawai ya je ta kica ce kawai ya je ya kai kansa, ya rataye kansa. Wal yatub ila Allah, ya tuba zuwa ga Allah, fa innahu man yubdilana, duk wanda ya bayyana mana safahatahu, ya bayyana mana haƙiƙaninsa, ya bayyana mana shafinsa, ya bayyana mana aikin da yake yi, nuqim alaihi kitab Allah, za mu tsayar mar da littafin Allah. Na haka kafin ka kawo shi gurin hukuma ka yafe mana, tunda ita hukumar musulunci ba ta tara dai ta yanke hukunci. Ba Safwanu bin Umayya ai haka ne, Sufyan ibn Umayya bin Khalaf shine, ba Umayya bin Khalaf ɗin ba, ɗansa shine bayan ya musulunta ya zo Madina, masallacin Annabi sallallahu alaihi ya kwanta, sai wani ɓarawo ya zo, yana zuwa sai ya ga mutum da kyakkyawan mayafi da mai aiki, sai ku ya lallaba ya ɗauki, yana ɗauka ya ku ya bihi a guje karɓo kayansa, ya ce tun da kai mun sata ku yana kai ka wajen Annabi. Ana zuwa gurin Annabi, ya Annabi sallallahu alaihi ya ce a nemo wuƙa a yanke hannun. Sai ce Rasulullah, ni ban kahi dan a yanke mar hannu ba. Ya ce ah, to da ka sani da kai bar ahuwa tun kafin ka zo nan, ai tun da ya zo gurin hukuma kuma shikenan. Sai dai in alƙali ne zai iya yin talƙin, ma'ana ya ce ma ya ɗan nuna masa hanyar da zai janye ikirarin nasa don a kautar mar da haddi. Ce ko dai taɓa ta kai ba ba zanar kai ba. Ya ce eh. Ya ce eh kenan, da ya tafiyarsa. Rawahu al-Hakim wa huwa fi al-Muwatta min marasil Zaid ibn Aslama, daga mursalin Zaid ibn Aslama. Sai mu tsaya nan ko? Abin da muka faɗa daidai Allah ya mu ladan, wannan muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.